Ana zagin Arewa, ana zagin 'yan Arewa da practical insult, amma shi ɗan Arewa ma bai san ana yi ba. Wai me yasa mutanen mu suke da duhun kai ne, ba su da sauran gane abu? Me yasa mutanen mu ba su da sauran fahimta? Wannan abun babban bakin ciki da yake faruwa yanzu a kudancin Najeriya, zaka samu mafi yawancin Inyamurai zaka suna ɗaukar hotunan ko bidiyoyin 'yan uwanmu ko 'ya'yanmu almajirai wanda suke bara a sassan kudancin Najeriya, suna posting a social media, kuma kowa yana gani yanzu na wannan abubuwan suna trending. Amma abin bakin ciki, ko ma damuwar mu Hausawan da Musulman 'yan arewan ba ma ya damun mu, saboda abin kunya baya damun mu. Ana cin zarafin mu, amma wai baya damun mu, wai a banza a matsayin kausa. To idan da a ce wani zagi ne wanda baka da haƙƙi ake maka, to da wannan ba damuwa bane, sai a ce haƙuri ne. To annan ma wannan ba haƙuri bane, wannan sakarci ne da gidadanci da kirahumanci. Abin bakin ciki, duk wanda ya san kudancin Najeriya ya sani, idan ka je kudancin Najeriya zaka samu kowane sassa zaka samu yaran mu, ƴaƴan mu irin wa'annan, haka za su girma suna yawo a titi, ba ilimin addini, ba ilimin zamani, haka za su girma. Ƙarshen ta suka girma, in mata ne su koma karuwanci, in maza ne su koma sace-sace da sauransu. Amma babu abin da ya damu malamanmu, sarakunanmu, 'yan siyasanmu da manyanmu, babu abin da ya dame su. Abin bakin ciki, zaka samu tsofaffinmu mata, yara, tsofaffinmu maza da mata, haka suke birjik ko ina suna bara, barace barace, ba abin da ya damu. Zaka samu wasu sassan mata ne wanda ba su wuce manzalan aure ba, amma ya kai har haya za gana ɗaukowa ƙananan yara, wasu yara ma ko magana ba su iya ba, haka za gana tura su a cikin keke ana bara da su. Wani kuma abun bakin ciki, zaka samu wai da sunan almajiri, zaka samu karti ne, wasu na yawo da allo a wuyansu, wai da sunan wai su kurame ne, wai suna wai a taimake su, ba sa jin, ba sa magana. To idan ba wulakanci ba, idan ba waƙa ba ne, ko kuma abin da ya shafi wani roƙo da baki zaka yi ba, wani irin sana'a ne kurma ba zai iya ba? Amma dan Arewa ya mai da kanshi ba gidaje, ya mai da kanshi wulakantacce. Duk wani sassa kaji zaka samu ƴaƴanmu, matanmu, kakanninmu, iyayenmu suna bara a wulakance. In ma su gama baran ma, a bakin hanya za su kwana, wasu akan bencin da aka tashi a kasuwa ko akan teburan da aka tashi a kasuwa, a shi za su kwana. Kuma su gama, ƙarshen ta za ga idan su gama karuwanci suke a neman su ake yi, su yi bara da rana da dare kuma su yi karuwanci. Amma ba abin da ya shafi yan uwanmu da iyayenmu. Ana zagin mu, gashi a fili ana zagin mu, ana nuna wa duniya. Dama ai sun faɗa ai lokacin da ake zaɓen nan, suna ta yin wani magana wanda yan Arewa, saboda yawanci ba Turanci suke ji ba, zaka ji suna cewa "Whoever win this election, Igbo man cannot beg." Shine abin da suke gaya mana, shine 'yan mu ne da yan uwanmu za su yi bara. To gashi nan yana faruwa. Ina mana fata alkhairi. Sunan Alhajin Swags.